قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Taken huɗubar shine mu koma makaranta.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba ‘yan uwana al'ummar musulmi, huɗubar mu ta yau a wannan masallaci da muka kawo ma ziyara, masallacin Juma'a na Esteem Boys International College a nan birnin tarayya, a yau 25 ga watan Jimada al'akhira shekara ta 1438, wanda ya dace da 22 ga watan Maris na shekara ta 2017. Taken huɗubar shine mu koma makaranta. Babu shakka cewa ilimi shine abin da Allah ya darajata mu da shi a matsayinmu na ‘yan adam, ya fifita mu da shi akan sauran halittu. Duk abin da muke ji da shi akwai shi ga sauran halittu ba mu ba, amma da Allah ya ba mu hankali ya hore mana yin ilimi, to sai ɗaukaka mu akan sauran abubuwan da ya halitta. Shi yasa da ilimin da muke da shi muke kejin su. In kana jin ƙarfi baka kai ƙarfin zaki ba, in kana jin gudu baka kai gudun darsa ko barewa ba. Kyawun halitta akwai abubuwa da yawa da Allah ta'ala ya sa a sauran halittu, amma sai mu tara su mai kejin suri guda, muna ba su abinci muna kallon su. Babu wani keji da wata halitta ta taɓa yau 'yan adam, saboda darajar hankali da ilimi da basira da Allah ta'ala ya bamu. To kuma ilimi mataki-mataki ne, ko wani ɗan adam gwargwado akwai ilimin da Allah ya bashi, amma gwargwadon yadda kake neman ilimin gwargwadon yadda zaka zama malami. Shi yasa ba kowa ne Allah yake bawa ilimi mai yawa ba. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Waɗanda Allah ya so ne yake zaɓin su ya ba su ilimi, shine hikima anan. Kuma duk wanda Allah ya bashi ilimi to ya bashi alkhairi mai yawan gaske. Mutanen da Allah ya zaɓa ya fifita su akan kowa da kowa, suka zamo darajarsu ita ce martaba ta ɗaya a ‘yan adam, su ne annabawan Allah. Saboda me? Saboda ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Amma cikin hikimar Ubangiji annabawa suna mutuwa, amma ilimin da su baya mutuwa. Saboda me? Saboda ya sanya musu magada. Su wane ne magadansu? Su ne malamai. Da ilimi ake sanin gaskiya da ƙarya, da ilimi ake tsayar da hujja. Shi yasa Allah ta'ala ce ma annabi sa qul inni ala bayyinatin min rabbi. Gaya ma mutane ne da hujja nake aiki, hujja ta zo min daga wurin Ubangiji na. Ya ake sanin hujja? Sai ta hanyar ilimi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala bai yarda a haɗa mai ilimi da wanda baya da ilimi ba. Kuma yasa alamar tambaya, qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Ka tambaya masu ilimi da waɗanda ba su da shi suna zama ɗaya? Darajar su ba ɗaya ce ba, matsayin su ba ɗaya ne ba. Ilimi shine hanyar Allah, shi ke nuna mana hanyar Allah, kuma shine tafarki guda ɗaya da zai mu aljanna. Abu Darda ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Tirmidhi ya fitar da shi a littafinsa, yana cewa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya wacce za ta kai shi ga yin karatu, to Allah zai shigar da shi hanyar da za ta kai shi aljanna. Magana ba ta tsaya nan ba.
Yace wa innal mala'ikata latau ajnihataha ridan li talibil ilm. Idan masu neman ilimi suka ta suna karatu, mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu don tawali'u da darajantawa da girmama da mutunta masu neman ilimin nan. Maganan bata tsaya nan ba, yace wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ard hatta al hitanu fil ma. Duk abin da ke sama da wanda yake ƙasa yana roƙon gafarar Allah ga masu neman ilimi saboda matsayinsu. Manzo Allah ya ce har da kifaye a cikin ruwa suna roƙon gafara ga masu neman ilimi. Saboda me? Saboda albarkacin karatu da suke yi, Allah yana saukar da rahmar da za ta game duniya su ma ta shafe su. Maganan ba ta tsaya nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Fifikon malami da mai ibada, wannan ya buɗe halaka ta karantar da mutane, wannan ya koma gefe ya samu wata kwana yana ibada, yana azumi, yana sallah. Manzala ce bambancin su kamar bambancin hasken wata da na taurari ne. Manzala ce wa innal ulama'a warasatul anbiya, malamai fa su ne magadan annabawa, su ne halifofin su. In ka ga malami a minbari, matsayin annabi yake a wurin. In ka ga malami a kujeran karantarwa, matsayin malami yake a wurin. In ka ga malami tsaye gaban allo, matsayin annabi yake a wurin. In ka ga malami ya yara sun kewaye shi da allunansu, matsayin annabi ne yake karantar da su, saboda shi ne magajin annabi a wannan gurin. Yace wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama, annabawa ba kuɗi suka gadar ba. Masu kuɗi suna barin kuɗi a gado, annabawa ba kuɗi suka bari a gado ba. Wa innama warrasu al-ilm, karatu ne suka bari. Don haka ba gado ne na kuɗi da zaka je ka yi gwamatsu ko ka bilayi ko ka nuna ƙarfi ka karɓa ba. A'a, ilimi ne suka gadar. Faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir. Zaka kowa yana iya cin gadon, ba ɗan wani da wani ba. Kada ya zuwa makaranta kai karatu ka zama halifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisi da Tirmidhi da Abu Umama al-Bahili ya ruwaito, an ba annabi labarin wasu mutane guda biyu, wannan yana ilimi, wannan yana ibada. Ka ɗauki kowace da ibada, in sallah, in azumi, in sadaka, duk wani nau'i na ibada. Sai aka ce wannan shi kuma ilimi yake karatu. Sai annabi ya ce musu ai fadlul alimi ala al-abidi ka fadli ala adnakum. Ai fifikun daraja da ke tsakanin malami da wanda ba malami ba, mai karantar da mutane da wanda baya da ilimin da zai karantar da mutane, kamar bambancin ni ne da na ƙasan ku gaba ɗaya. Ku di bambancin manzon Allah da Abubakar, to nan ba da Abubakar ba. Bambancin manzon Allah da Khalid ibn al-Walid, ba da Khalid ibn al-Walid ba, da na ƙasa ƙasan gaba ɗaya, wanda wataƙila sau guda ya taɓa ganin manzon Allah, kalma ɗaya taɓa ji ga manzon Allah. Bambancin daraja da ke tsakanin su shine bambancin darajar malami da wanda ba malami ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa, ilimi yana ɗaukaka na ƙasa zuwa na sama, yana darajanta wanda ya yi shi. Tarihi yana tabbatar da wannan, domin za ka ga mai daraja ya duka ƙarƙashin wanda a haƙiƙani a asalinsa ƙasƙantacce ne, amma ilimi ya ɗaukaka shi, mai daraja yana duka masa. Kamar lokacin Khalifa Suleiman ibn Abdulmalik, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasaitattun sarakunan musulunci da aka yi a zamanin daular Banu Umayya, wanda ya zo aikin hajji Makka, ya zo tare da 'ya'yansa. Shi ma malami ne, amma akwai fatawoyi na ilimi da yake buƙatar ya ƙara tantancewa. Za ka ce a nemo masa babban shehun malamin Makka, shine Ata'u ibn Abi Rabah. Ata'u lokacin da aka haife shi, mahaifiyar shi ta kalle shi yana fara hankali, ta ce yaro, ya ce eh, ta ce kaga ga ka an haife ka baki, ga ka bawa, ga ka idon ka kuru-kuru ba shawa, ga ka da kuturta, ga ka gurgu. Wannan abuwa sun tara maka abinda kawai zai darajar da ka kai karatu. Sai ga Ata'u ya wayi gari, in mutane suka taru aikin haji, kowane malami ya ware jama'a yana fatawa. Sarkin musulmi ce a yi shela, la yufti illa Ata'un bi Makka. In Ata'u na Maka, kowa kada ya kuskure fatawa, fatawarsa kawai ake saurara. Yau sai ga sarkin musulmi Abdulmalik da kansa ya buƙaci fatawa, ya ce a nemo masa Ata'u. Aka ce Ata'u bai fitowa, yana masallaci yana nafi. Ya kira ‘'ya'yansa suka je, Suka koma gefen Ata'u suka zauna. Sai da Ata'u ya gama nafifilinsa ya sallama, aka ce masa sarkin musulmi yana son magana da kai. Ya gyara zaman sa yana kallon alƙibla, bai juyo ya kalli sarkin musulmi ba. Ya ce masa bismillah. Sarkin musulmi ya ce tambaya ta ɗaya, ya ce amsar ta ita ce kaza. Ya ce tambaya ta biyu, ya ce amsar ta labari hadisin wani da wani daga wani daga wani daga Aisha daga manzon Allah. Tambaya ta uku, duk sai da ya ƙara tambayar sa Ata'u bai wayo ya kalle shi ba. Suka fita masallaci, sarkin musulmi ya ce ma 'ya'yansa kun gani ko? Suka ce wallahi ku yi karatu. Ba abin da ke darajanta mutum kamar karatu. Ce ku duba kaskantar da muka yi gaban wannan bawa saboda ilimin da Allah ya bashi. Haka ne lokacin sarki Ma'mun ya nemi Farra. Farra wani malamin lugha ne, ba fiqhu ba, ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, language, ilimin harshen Larabci, yace ya koya ma 'ya'yansa. To wata rana yana zuwa, Farra ya cire takalmansa, sai 'ya'yan sarki suka yi wuf su ɗauka, kowa yana so shi zai ɗauka masa takalman. Ƙarshe sai guda ya ɗauna dama, guda ya ɗauna hagu, kowanne su ya zo ya aje masa gabansa. Sarki ya lura da wannan. Wata rana Farra ya zo gaban sarki, sai sarki ya ce masa gafarta malam, wai wa ya fi kowa daraja dai a ƙasar nan? Ya ce Allah ya taimaki sarki, ina ganin ba wanda ya kai darajan mai alfarma sarki, Allah ya taimake shi. Sai ce wanda ya fi shi daraja shine wanda masu jiran gado ke gaggawa don su ɗauki takalmansa. Kai kenan gafarta malam. Ga Abdullahi ɗan Umar, sahabi ne, sannan ɗan sahabi ne, sannan ɗan sarkin musulmi ne, amma saboda yana so ya yi karatun fiƙihun Ibn Abbas a wurin Mujahid, Mujahid bawa ne, kuma tabi'i ne, kuma baƙi ne, sai ga Ibn Umar yana yi masa hidima, in ya zo zai hau alfadari ya gyara masa, in ya hau ya gyara masa alkyabbarsa, yana sabin ɗinsa kamar yadda yato yaro yake yi mai gidansa. Wannan shi yasa babu abin da yake daraja ilimi. Duk wata daraja da ɗaukaka ba ta kai ta ilimi. Ilimi a addinin musulunci yana gaba da sauran ibadu har da jihadi. Domin jihadin ma ta ina ake sanin matsayinsa, ta ina ake sanin hukunce-hukuncensa, ya za mu gano wa za a yi wa jihadi, waye ba za a yi wa jihadi ba, in mun je jihadi wa za mu kashe, waye ba za mu kashe ba, wani irin makami za mu yi amfani da shi, wani irin strategy na jihadi za mu, duk ilimi ke karantar da wannan. Shi yasa akwai abin da ke kira jihadin jahilai, waɗanda suke jihadi da nufin zuwa aljanna, amma jihadin su zai kai su wuta. Ku ɗauki misali ga tarihi Abdurrahman ibn Muljam, mutumin da ya zo ya tarar da khalifan musulmi na huɗu, Ali ibn Abi Talib, ya fito masallacin asuba. Khalifan nan kanin manzon Allah ne, khalifan nan rainun manzon Allah ne, tarbiyyar manzon Allah ne, khalifan nan surkin manzon Allah ne, mijin diyarsa ne, khalifan nan yana ɗaya daga cikin mutane 10 da annabi ya bushara da aljanna. Amma ya kashe shi yana kabbara yana ganin yayi jihadi, ya kashe dagutu a tasa fahimta. Wannan shine abin da ake ta fama da shi a lokuta daban-daban. Wani ya zo da wani gajeren ilimi ya ja mutane zuwa ga barna, a kashe mutane suna sallah a masallaci a ce an yi jihadi. Wani ya je ya jefa bam a gidan rawa, ana shan giya, ana rawa, ana disco, da arna da fasikan musulmi, ana holewa, ya je jefa musu bam suka mutu. Sai zo yana kasaita yana ba da wannan labari. Wani malamin addini wanda yana da fiqihun musulunci sai ya tambaye shi, ya ce yanzu wannan abin da kai menene kai? Ya ce jihadi ne. Sai ce mutanen nan da ka kashe da suka mutu yanzu ina Allah zai kai su? Ya ce wuta. Ya ce ina shaidan yake so su je? Sai shiru. Ya ce wuta. Ya ce to kai jakadan shaidan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga an ɗauki gawar Bayahude za a je da ita makabarta sai ya kuka. Sabai suka ce ya Rasulullah, wannan Bayahude ne, ba musulmi bane. Ya ce ƙwarai na sani. Ya ce na yi bakin ciki ya kubce min, zai ya mutu kafiri zai je jahannama. Bai yi fatar ya mutu yana kafiri ba, fata ta yi musulunta. In kai ba jakadan manzo Allah bane. So irin wannan jihadin me amfanin sa, me ya kawo matsalar sa? Saboda ba a yi karatu ba kai jihadi. Idan Allah yana son ka sai ya sa maka ƙaunar ilimi.
Ya sa maka son masu ilimi, ya sa maka sha'awar yin karatu da karantarwa. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, almar'u yuhibbu alqawma wa lamma yalhaq bihim. Yace ka ganni nan ina son ku, amma wannan karatun da kuke bana iyawa, ba ni da shi, ba ni iyawa, ba bale in karantar. Don haka na san da ni da ku ba ɗai ba. Mai shugaban mai bashi amsa ya ce, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Idan an zo alƙiyama duk wanda kake so tare za ku tashi. So son malamai na daga cikin alamun imani. Kamar yadda zama da su yana da amfani, gafara ta kan sauka a halakan ilimi, sai mala'iku da suka sauko da ce, ya Allah mun ga wani wanda ba karatu ya kawo ki ba, kusa da su yake. Allah ya ce musu, walahu qad gafartu humul qawmu la yashqa bihim jalis. In kana tare da malamai ba za ka taɓe ba, za ka har shi yasa. Bari da wurin aikin hajji Allah zai gafarta ma kowa da kowa, har wacce ta kawo tuwo don ta saida, har wanda ya zo rakiya, har wanda ya zo don wani abu daban ba aikin hajji ba. Saboda idan ka ji kana son malamai a zuciyarka, ka ji kana kimanta su, kana yaba musu, kana faɗin alherin su, to wannan alama ce ta cewa akwai imani a cikin zuciyarka. Sawa'un malamai wanda kake rayuwa da su, ko malamai wanda ake baka tarihin su, wanda kake jin labarin su, kamar sahabban manzo Allah da tabi'ai da khalifofi da su Imam Malik da sauransu. Idan ya kasance a lokacin da kake gaban malamai kana jin kamar kana gaban manzo Allah, to wannan alama ce ta cewa imani yana da ƙarfi a zuciyarka. Amma idan ya kasance kana kyamar malamai, kana jin haushin su, kana cin naman su, kana faɗin miyagun maganganu a kansu, ba ka son durƙusawa a gaban su, ba za ka gurfana kai karatu a gurinsu ba, to wannan alama ce babba ta cewa babu imani a cikin zuciyarka. Ya ku ‘yan uwa musulmi, addinin mu addini ne na ikra, addini ne da aka fara saukar da wahayinsa da kalma ta farko ita ce ikra. Ikra, read, kai karatu. Ita ce farkon abin da aka fara saukar mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ayoyin karatun duk abin da ake buƙata ai karatu sai da ka faɗe shi. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. A cikin waɗannan ayoyi an faɗi karatu, an faɗi mai yin karatu shine insan, an faɗi mai ba da karatu na asali shine Allah, an faɗi abin da ake yin karatu da shi shine alƙalami. In ka faɗi alƙalami dole akwai takarda, in akwai takarda da alƙalami dole akwai mai rubutu, akwai mai karantawa. Don haka akwai malami a nan, akwai allo, akwai aji, akwai ɗalibai. Kuma don ka fahimci cewa addinin musulunci shamili ne, ba wai karatu na sallah da tsarki kawai ba, karatu na rayuwa gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ce iqra wa rabb, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Yayi halitta, ka karanci halitta. Don haka ilimin da ke sanar da kai halittar ɗan adam, ilimin da ke sanar da kai halittar dabbobi, ilimin da ke sanar da kai halittar tsire, ilimin da ke sanar da kai halittar yanayi, ilimin da ke sanar da kai halittar sarari da duwatsu da ruwa da tekuna, duk wannan ilimi ne da Allah ta'ala ce kai karatunsa. Sai ce allama al-insana ma lam ya'lam. Allah shi karantar da ɗan adam abin da bai sani ba, kamar yadda Allah ta'ala ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya halicce ku, kun fito daga cikin cikunan iyayenku ba ku san komai ba banda kuka, amma sai ba ku ji da gani da zukata wanda da su ne kuke karatu a rayuwa. Wannan shi yasa babu wani abu a cikin Alƙur'ani wanda Allah ta'ala ya ce ma annabi sai nemi ƙari in ba ilimi ba. Wa qur rabbi zidni ilma. Ba a ce nemi ƙarin kuɗi ba, ba a ce nemi ƙarin iyali ba, ba a ce nemi duk wani jin daɗi na duniya wanda ka samu ya kamata ishe ka, amma banda karatu. Shi kan kullama sazzattu ilman zadani ilman bihali, kullum kana ƙara karatu, kana ƙara jin buƙata akwai ƙarin karatu. Wannan shi yasa malamai a tarihin musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba da karatu da karantar da kowane irin nau'i na ilimi. Don haka za ka tarar da cewa duk wani ci gaba a rayuwa asali musulmi suka fara shi. Musulmi ne suka fara kafa jami'o'i a duniya. Jami'o'i uku na farko a tarihin duniya duk a daular musulunci suke. Jami'ul Azhar wanda ke a ƙasar Masar, Jami'atul Zaituna wadda take a Tunisia, sai kuma Jami'atul Qairawan wadda take a Morocco. Duk ƙasashen musulmi ne.
Nan ne Tura suka rinka gangarowa daga Europe su karanci likitanci, su karanci engineering, su karanci art, su karanci zane-zane, fasali, yadda ake tsara gidaje, yadda ake tsara tituna, duk wani ilimin da ka sani. Lokacin da Louis the Second na Faransa, shugaban ƙasar Faransa, ya zo daular musulunci ta Andalus, da agogo ya ƙara zabura ya yi. Aka ce ai ba komai ya labai, wannan agogo ne. Ya ce me agogo? Aka ce yana karantar da lokaci ne. Ce kakalo yana da hankali ne ya sa agogo ba. Musulmi mu muka fara yin agogo. Saboda me? Saboda mu ne al'ummar da Allah ta'ala ya saukan mu suratul Hadid da ayo, sura ƙarfe, da maganar da za a sarrafa ƙarfe a cikin ta. Allah ta'ala ya ce wa anzalna al-hadid fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib inna Allaha laqawiyyun aziz. Mu saukar da ƙarfe. Ƙarfe yana da ƙarfi, ƙarfe yana da tasiri, ƙarfe ana sarrafa shi, ƙarfe ana yin abubuwa. Allah ya saukar da ƙarfe don ya ga wa zai taimaki Allah da manzonsa. Kenan mu sarrafa ƙarfe mu yi jihadi, mu sarrafa ƙarfe mu yi rayuwa, mu sarrafa ƙarfe mu amfana, manafi'u linnas. Amma abin bakin ciki shine a yau musulmi suna mafarkin za su yi jihadi da makamin da maƙiyansu suka kera musu. Saboda haka dukkan ilmomai asali na musulmi ne, mu ne farko a gare su, kuma mu ne magabata a cikinsu, kuma duk wanda ya su a gurinmu ya koya. Abin damuwa ne, abin haushi ne a ce wai yau mu ne muke baya, duk da sallah yadda za ka yi sallah kanta made in Japan ce, agogon da ke hannunka, compass da ke gwada maka alƙibla, microphone da nake magana da ita, a ce komai namu na waje ne. Wannan ci baya ne, bai daidai da ɗabi'un musulunci ba. Ya ku ɗaliban ilimi, ku sani ba a samun ilimi sai an jajirce, sai an tashi tsaye. Don haka dole ne ya zamanto kuna da himma. Nabi sallallahu alaihi wasallam tunda Allah ya saukar masa ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, ya ce masa ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir, tashi ba sauran maganar bacci, bai sake hutawa ba. Sai dai kasance na Khadija tana tausaya masa, tana ce masa mata tastarihu ya rasulullah, manzo Allah yaushe ne zaka samu hutu? Yana cewa zahaban naumu ya Khadija, bacci ya kare yake Khadija, mu riga mun tashi tsaye kenan. Saboda haka himma ba ta ga raggo. Ahmad ibn Hanbal, kuna jin labarinsa, ɗaya daga cikin shugabannin musulunci na aƙida, shugabannin musulunci na fiqh na furu'a. Mahaifiyarsa tana tausaya masa, shi ma tana masa irin waccan tambayar da na Khadija ke yi. Sai yake ba ta ansa, sa astarihu indama ada'u qadamayya fil janna. Yace hutu yana nan tafe umma, karki damu, da zarar na ɗora kafata cikin aljanna lokacin hutu ya samu. Yace amma al'an fa ma al mihbara ila al maqbara, fa ma al mihbara yanzu, fa ma al mihbara ina na riƙe da alƙalami na da tawadata, ila al maqbara sai da naje kabari, babu sauran maganar hutawa. Magabata sun riga sun sani cewa zuciya abu ɗaya take ɗauka. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, ko ka ɗauki shiririta ko ka ɗauki nagarta, wanda duk ka zaɓa a rayuwarka shi za ka yi. Sai za ka tarar da nagartacce idan ɗan makaranta ne a kullum yana makaranta, in an tashi makaranta yana muraja'a, in ya gama muraja'a ya ɗan yi wasa, in ya gama wasa ya ɗan huta, duk abin da yake da manufa yake yin sa, ko ka zama bashiri cikin shiririta. Wannan yasa in ka dibi tarihin magabata za su baka tausayi. Imamun Nawawi darasi 12 yake a kowace rana, sannan yana tafi a hanya yana maimaita darasinsa don kada ya manta. Nu'aym ibn Abdullahi al-Mujmir almajirin Abu Huraira ne, shekararsa 20 yana karatu wurin Abu Huraira, bai taɓa misin darasi ko guda ba. Wataƙila kai ɗalibi a Esteem College, in an ce ƙarshen kowane term a faɗi sau nawa ne baka nan, akwai wani satin fasance na absent da kakarci. Abdullahi ibn Nafi shekararsa 35 yana karatu wurin Imamu Malik, bai taɓa fashi ba. Wannan yasa Allah ya ba su basira, ga su da himma, suka karu suka amfana. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya haddace Qur'ani yana ɗan shekara 7, ya haddace Muwatta ta Imam Malik yana ɗan shekara 10. Abu Hatim Razi yana ba da labarin neman iliminsa, ya ce mashaitu ala qadamayya fi talabi alfa farsakh.
Kilomita 12,000 ne tafiya da ƙafafuna wajen neman ilimi. Wataƙila wanda zai taso daga daidai, ko mu ce zai taso daga Gwagwalada, ya zo nan unguwar, zai ga ya yi tafiya mai yawa a ƙasa dai ya yi karatu. Wataƙila ma tsakanin gidanka da masallacin da ake karatu bai wuce mita 150 ko 200 ba, amma ka kasa zuwa kai karatu. Bai kamata mu ja huɗu ba da tsawo ba, amma na lura har yanzu mutane suna ƙara shigowa. Bari in ba ku labarin yadda Shu'ba ya wahala, Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, wajen neman hadisi ƙwara ɗaya. Yana zaune wata rana, dalilin mu ji wannan labarin kenan, sai Nasr ibn Hammad al-Warraq yake ta haddathana Isra'il an Abi Ishaq as-Sabi'i an Abdullah ibn Ata'in an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء ثم دخل مسجدا فصلى ركعتين واستغفر الله غفر له، غفر الله له. Manzo Allah ya ce wanda bai alwala, yayi alwala mai kyau, ya shiga masallaci, ya salla raka'a biyu, ya roki Allah gafara, Allah zai gafarta masa. Wannan hadisi ne mai daɗi ko mai daɗi ne ba? Shu'ba sai ya ɗauke Abdullahi ibn Ata, ya ɗauke shi da mari. Ya ba Abdullahi ibn Ata ba, Nasr ibn Hammad almajirin sa, ya ɗauke kwashe shi mari, sai ya shige cikin gida. Sai da ya fito suka ce, gafarta malam, kamare shi, me yayi ne? Yace wannan hadisi da yake karantawa bai san tushensa ba. Ya kawo shi daga Isra'il, daga Abu Ishaq as-Sabi'i. Abu Ishaq as-Sabi'i ya ce daga Abdullahi ibn Ata, daga Uqbah ibn Amir. Hadisin ba haka yake ba. Ni kai ka ji shi daga Isra'il ibn Yunus, daga Abu Ishaq as-Sabi'i. Yace ni na je gurin Abu Ishaq as-Sabi'i din, malamin malaminka, na tabbaye shi, nace kai ka ji wannan hadisi daga Abdullahi ibn Ata, ya karɓo daga Uqbah ibn Amir? Sai ce wallahi ba ni na ji shi ba. To ina ka ji shi? Yace Sa'ad ibn Ibrahim shi ya jiyo hadisi. Ina Sa'ad ibn Ibrahim yake? Yace yana Madina. Yace sai na kulla tafiya daga Kufa, nace dole zan je aikin hajji sai na gano wannan hadisi. Yace wallahi ba hajji ne damuwata ba, zan yi hajji, amma ba abin da ya kai ni ba kenan. Yace na je na aikin hajji, sai na je majalisin Imam Malik, nace da Allah ina Sa'ad ibn Ibrahim? Sai aka ce ai bai zo aikin hajji ba. Nace babu damuwa. Sai na wuce, afwan, sai da ya je ruwa Abdullahi ibn Atayin a Makka. Abdullahi ibn Atayin ya fashi ɗin shi zuwa Sa'ad ibn Ibrahim a Madina. Sa'ad ibn Ibrahim ya ce wallahi hadisin ba ɗan garin nan ba ne, a Basra na je shi wajen Ziyad ibn Mikhraq. Daga wurin aikin hajji karere sai ya Basra tafiyan wata 3. Ya je Basra, ya je wurin Ziyad ibn Mikhraq, ya ce dan Allah kai ka ji wannan hadisi daga Uqbah ibn Amir? Ya ce a'a, Shahr ibn Haushab shi ya bani wannan labari daga Abu Raihana, daga Uqbah ibn Amir. Daga nan hadisi ya lalace saboda Shahr ibn Haushab da'ifi ne. Wata 9 yana yawo neman hadisi guda ɗaya. Da haka suka tattara hadisan suka kawo mana, a baka arba'un nawawiyya, baka riyadus salihin, a baka bulugul maram, a baka umdatul ahkam, ga su ka zauna kawai a karanta da kai a masallaci, amma ka kasa. Ya ku yan uwa ɗaliban ilimi, yana da kyau ku sani cewa ilimi yana da ladubba. In za ka yi karatu kai shi don Allah, da niyya mai kyau, da niyyar ka ɗauke ma kanka jahilci, da niyyar ka taimaki al'umma. Sannan ka dage wurin karatu ka yi shi tsakani da Allah, sannan ka yi haƙuri da duk wata wahala da za ka gamu da ita a cikin ilimi, sannan ka yi aiki da shi kuma kada ka yi rowarsa, kada a tambaye ka ilimi baka karantar ba. Ya ku iyaye, ba ni'imar da Allah ta'ala ya yi mana bayan da ya ba mu lafiya, ya ba mu rayuwa, ya yi musulmi, ita ce ‘ya'ya da ya ba mu. To babban tukwici ko godiya da za mu yi wala akan wannan shine mu sai ‘ya'yanmu su koyi ladabi da mu tabbata suna cikin makaranta, mu tabbata suna koyon karatu. Ya ku iyaye, ya ku ‘ya'ya, ni'imar da Allah ta'ala ya yi maku ita ce Allah ya ba ku iyayen da za su kai ku makaranta. Ku godiyar da za ku yi ma Allah shine ku dage ku yi karatu tsakani da Allah, sannan ku koyi halayen masu ilimi da ladubban su, kar ku taɓa yin wani abu a ce a sha wannan hadan baya zuwa makaranta. Ku zama masu tarbiyya, abin koyi ga jama'a.
Ya ku malamai, zan ba ku tambaya, yaya ake kera ɗalibai har su zamo malamai? Wanda zai ce, malam, kerawa kace fa? Eh, sana'anta su ake yi. Makarantu masana'antu ne inda ake kera yaro daga mara sani zuwa mai sani, daga marar ladabi zuwa mai ladabi, zuwa daga na ƙasa zuwa na sama, daga marar amfani zuwa mai amfani. To idan kuna son ku kera 'ya'ya masu amfani, su zama masu albarka a ci moriyarsu, ku zamo abin koyi a gare su, ku zama masu hali na nagarta, ku zama abin da kuke yi na ƙwarai ne, sannan ku nuna musu so da ƙauna. Wani malami abin da ya sani kullum bulala, duka. Ka gwada ma yaro kana ƙaunarsa, har ya zamanto yana jin nauyin bai iya karatun da ka koya masa ba. Wannan shi ne babban matakin da zai samu ilimi nagartacce. Sannan ka zama mai nuna tausayi a gare shi. Sannan ku yi ƙoƙari ku ƙware wajen abin da za ku koyar. Malamin math ba dole ne sai ya iya physics ba, malamin history ba dole ne sai ya iya Arabic ba, amma dai a fagensa ya zan ya iya, ya san abin da yake. Sannan ku tsaya inda kuka sani, kar ka tsallaka inda baka sani ba, ka faɗa ka je ka yi wa yara shirme. Ya ku yan musulmi, babbar ni'ima ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gatan da za mu samu makarantu wanda ake koyar da 'ya'yanmu, a nuna musu duniya da lahira, a sanar da su Allah da annabi, a ba su mabuɗin zaman duniya, a ba su mabuɗin samun aljanna. Zaka abin da za mu yi da nubu saka ma ƙoƙari irin wannan makarantu shine mu ƙoƙarin kai 'ya'yanmu, mu jure wajen biyan kuɗin makaranta, mu jure wajen ba da goyon baya da ci gaban waɗannan makarantun, sannan mu kula da abin da yaranmu suke karatu. Kowane yaro a zaɓar masa abin da ya ƙware ko yake sha'awa ko ya fi iyawa, wanda zai iya zama wani abu a cikinsa. Kar mu tilasta yaro karatun da ba shi yake so ba. Idan ku har muna son yayi wani karatu wanda mun sai da alfanu gare shi, to mu ba shi orientation tun da wuri, ya iya shi tun da wuri, tun da primary ko nursery, mu fara koya masa abin da shi muke so ya kasance ya iya. Da ƙarshe, ya ku yan musulmi, ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala sake samun wannan dama in sake haɗuwa da ku a irin wannan rana. Amma na yi mamakin sake haɗuwa a cikin wannan masallaci temporary da muke cikin sa har yanzu. Ya kamata a ce babban masallacin da ake gina, wannan Esteem International Boys College, ya zama kun haɗu ga baki ɗaya kun duba hanyar da za a yi da kammala shi. Don haka mazaunan unguwa, mazaunan wannan yanki, dattawa masu 'ya'ya a wannan makaranta da wanda ba su da ita, na ba ku assignment, ƙoƙari ku zauna ku samar da hanyar da za a kammala wannan masallaci. Wannan aiki zai zamo sadaka ya ce gare ku a wannan generation da muke ciki da sauran generation da muka tasan mu bayan Allah ya so. Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama, Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa, Allah ka saukar da ni'ima da yalwanta da arziki a cikin mu. Allah kai mana albarka, kai ma ƴaƴan mu albarka, kai ma malaman mu, shugabannin mu albarka, ka daidaita da mu gaba ɗaya zuwa siratul mustaqim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وعلى يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.